Amana wata aba ce mai nauyi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya danka wa bayi ita, kamar yadda nan su suka tabbatar kafin ya fitar ita akan bayi ya fitar wa sama da kuma ƙasai da duwatsu, amma duk baki ɗaya suka ki karɓa, ba dan sun yi tawaye da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba, bal kawai saboda girmanta da kuma abin da yake kanta ga wanda bai kiyaye ta ba. Shi yasa wannan kalma ta amana shine nutsuwa da gushewar kuma ma'ana tsoro da kuma firgici, domin da zaka ga duk wanda bai riƙe amana ba kullum yana cikin zulumi, kullum yana cikin fargaba, wala Allah abin da ya ɓoye zai tashi, ma'ana kashi zai game. Amma duk wanda ka gan shi yana aikata amana zaka same shi cikin nutsuwa. Misali, an baka kaya ko an faɗa maka magana ko an ce tsarka kaza ko an ce yi kaza, to duk lokacin da aka wayi gari baka aikata abin da aka baka a kai, to aka kullum kana cikin zulumi, kullum kana cikin fargaba kada wani abu ya biyo baya. To shi mai amana yana da nutsuwa, shi yasa ma'anarta a harshen Larabci shine nutsuwa da rashin tsoro. Ba kuma wanda ya samu nutsuwa da rashin tsoro sai mai rikon amana. Dukkan yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Yan uwa masu albarka, kamar yadda ne mana bayani ɗazu a wannan munasaba cewa za yi magana akan amana. Amana wata aba ce, kalma ce mai nauyi wadda Allah subhanahu wata'ala ya danka wa bayi ita, kuma wannan kalma mai nauyi ita ake buƙata bayi su kiyaye da ita, kamar yadda nan su suka tabbatar Allah ya bijirar da wannan amana akan bayi kafin ya bijirar ita akan bayi, ya bijirar da wa sama da kuma ƙasai da duwatsu, amma duk baki ɗaya suka ki karɓa, ba dan sun yi tawaye da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba dan ba sa son su tabbata umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba kuma dan ba sa kwaɗayin lada ba, bal kawai saboda girmanta da kuma abin da yake kanta ga wanda bai kiyaye ta ba. Shi yasa wannan kalma ta amana, in za mu kula da kyau, malamai suka ce tana da ma'ana a harshen Larabci kuma tana da ma'ana a harshe na malaman shari'a, wanda ma'anarta a harshen Larabci shine nutsuwa da gushewar ko ma'ana tsoro da kuma firgici, domin da zaka ga duk wanda bai riƙe amana ba kullum yana cikin zulumi, kullum yana cikin fargaba, wala Allah abin da ya ɓoye zai tashi, wala Allah ma'ana kashi zai game. Amma duk wanda ka gan shi yana aikata amana zaka same shi cikin nutsuwa. Misali, an baka kaya ko an faɗa maka magana ko an ce tsarka kaza ko an ce yi kaza, to duk lokacin da aka wayi gari baka aikata abin da aka baka a kai, to aka kullum kana cikin zulumi, kullum kana cikin fargaba kada wani abu ya biyo baya. To shi mai amana yana da nutsuwa, shi yasa ma'anarta a harshen Larabci shine nutsuwa da rashin tsoro. Ba kuma wanda ya samu nutsuwa da rashin tsoro sai waye? Sai mai rikon amana. Ai in ka ɗauki ma rayuwar baki ɗaya yanzu, duk wanda ka gan shi a firgice, bi ma'ana hankalinsa ya tashi, to kasancewa amana ce bai riƙe da kyau ba, bi ma'ana amana ce ma'ana ya sakaci da ita. Saboda haka in ya sakaci da amana, to dole ne kuma a wayi gari duk inda yake ciki yana cikin tashin hankali, domin ba shi da nutsuwa, ba shi da wadatar zuci. Suka ce ko ma'anar amana a gurin malamai na usul ko malaman shari'a shine ma'ana kamewa, dan adam ya kame ga abin da ba ruwansa, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya fidda abin da yake kansa. Kenan shi yasa na faɗa mana cewa amana tana kunsar abu guda biyu. Na farko dai shine dan adam ya kame ga abin da ba ruwan shi, shiga taro ba shanu, ba ruwanka da abin da bai shafe ka ba, abin da ya shafe ka zaka aikata. In ana wani ba a kira ka ba, ba ruwanka. Ana magana ba a saka ba, babu ruwanka. Ana duk abin da ba a saka ba ruwanka da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin ɓangaren amana. Sannan kuma abu na biyu kuma, kai ƙoƙari abin da yake wajibi akan ka ba da shi. Farkon wajibin da Allah ya ɗora maka na imani da Allah subhanahu wata'ala, da cewa Allah shine guda ɗaya tilo, sannan ka ba da tauhidi yadda ya kamata, sannan ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, sannan ka yi ƙoƙari kuma ɓangare na biyu da haƙoƙin bayi da suke kanka ma'ana ka sauke haƙoƙin ma'ana ɗa ne akan ubansa, ko kuma ma'ana uba akan ɗansa, ko mata akan miji, ko miji akan matarsa, ko kuma haƙoƙi wanda suka danganci ma'ana na shugaba na gurin zama, ko shugaba na kasuwa, ko shugaba na gari, ko shugaba na unguwa. Duk waɗannan amanoni ne. Kenan idan an ce amana ko mai amana, in ka ce waye mai amana, shine wanda yake ƙoƙarin kama kansa akan abin da babu ruwansa, sannan kuma yake ƙoƙarin Sauke abin da yake kansa na wajibi. Wannan shine kawai a taƙaice abin da ake nema kenan a gurinmu. Duk wanda ya zama haka ya zama mai amana. Kuma duk wanda aka wayi gari ka same shi haka, za ka same shi menene? A cikin nutsuwa, za ka same shi a kwanciyar hankali, za ka same shi baya zulumi. Amma duk wanda ba wannan ba, yadda ka san firgitacce akuya haka za ka gan shi kullum kullum a firgice, kamar za ka ce ar kama shi, domin ya ci na wancan, ya kwaba wancan, ya yi gulma a can gurin, ya haɗa rigima, ya haɗa husuma. Kullum tsoro yake yi kada Allah subhanahu wa ta'ala ya tona masa asiri, kullum tsoro yake yi kada a gane abin da yake yi. To kaga wannan babu nutsuwa, Allah ka kiyashe mu. Shi yasa wannan amana take da matuƙar muhimmanci kuma take da hadari ba ƙarami ba. Shi yasa wannan hadarin nata ne sammai da ƙasai ma suka ki karɓa, don saboda menene? Saboda suna ganin ba za su iya ba, ba wai dan an wayi gari cewa sun sabu umarnin Allah ba, ba kuma wai dan ba sa son lada ba, a'a, saboda sakamakon hadarin ta babba ne. Amma Allah subhanahu wataala ya ce, amma shi namiji ko ka sai dan adam sai ma'ana gaban gabara ya ɗauki wannan amana sai ya ce zai iya, saboda yana ganin cewa kamar abu ne mai sauƙi, alhalin kuma abin ma'ana ba shi da sauƙi sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙewa. Shi yasa wancan babban malami yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa bayan ma'ana magana da yake akan amana, sai ce ku sani ya ku al'umma, girman wannan kalma ko girman wannan matsala ma'ana babba ne. Allah subhanahu wataala ya ɗora ta a wuyayen bayi dan bayi su kiyaye, domin kullum Allah subhanahu wataala umarninsa amana ce, hana-hanansa amana ce. Shi yasa duk wanda yake kiyaye umarnin Allah subhanahu wataala ya kiyaye amana, duk wanda yake kiyaye hana-hanan Allah subhanahu wataala ya kiyaye amana. Shi yasa magana cewa duk wanda aka wayi gari yana sako-sako da amana, to wannan yana cikin halaka. Shi yasa dole ne mu sani ya ku al'umma, wannan kalma ta amana ta ƙunshi kowane irin janibi, an gane ko, ta ƙunshi kowane irin ɓangare. Wannan amanar kamar da na faɗa ta baya, bayan amanar Allah da ya dora wa bayi da amanar biyayya ga bayi ga manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma haƙoƙin bayi akan ƴan uwansu bayi. A wannan haƙƙi ya danganci ma'ana na mutunci ne, na magana ne, ba daidai ba ne ba mutum ya yi gani da kai ya faɗa maka sirrinsa ka fitar. Wannan sirrin na farin ciki ne ko na bakin ciki ne, ba daidai ba ne ba. Dan adam ya ɗauki amana ya baka, ya ce riƙe min wannan, ko kula min da wannan, ko a gona, ko a kasuwa, ko a gurin sana'a, ko a ko ina ne ma, duk abin da ka rage ka yi kuskure. Shi yasa wancan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da manzon Allah yayi bayani akan cewa duk wanda muka bashi alhakin kula da wani abu namu, amma sai ya ɓoye mana, ma'ana ya ɓoye ko da kwatankwacin allura ne, zai dawo mana da wannan abun namu ranar alkiyama. Sahabin manzon Allah baya nan, yana ɗaya daga cikin kuma da manzon Allah ya ɗora musu mas'uliya. Bayan ya dawo ya ce, ya Rasulallah, bayan bana nan ka yi magana cewa duk wanda ya kaza ya kaza zai kawo muku kayan kulan alkiyama. Sai ya ce ƙwarai haka na faɗa, bari kuma in sake maimaitawa a gaban ka dan ka ji. Ya sake maimaitawa, wannan sahabi ya ji, wannan sahabi ya ce, ya annabin Allah, ba zan iya ba, karɓi kayanka. Ya ce ka huta. Saboda ɗaukan nauyi babban mas'uliyya ce, amma ba kamar yadda muke gani ba a yanzu, wannan kullum gaggawa muke yi, gudu muke yi na ɗaukar wannan nauyi. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa ya zo a hadisai daban-daban wanda yake mana nuni akan amana da kuma abin da ya kamata bayi su kasance da riko akan wannan amana. Ƙarshe na kama mana hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, hadisai guda biyu wanda manzo Allah yake ba mu labari cewa duk wanda aka wayi gari yana duk wanda aka wayi gari yana sai zama mutumin ƙwarai, ya zama mutumin kirki, to dole ne ya kasance ma'ana ya riƙe amana. Kuma kai kakka ci amanar wanda ya ci amanar ka. Ba a gyara barna da barna, ana gyara barna ne da abu mai kyawu. Saboda haka ya za a yi ka bashi darasi, ya samu dama ya ci amanar ka, kai ma yanzu ka samu dama a kan shi, to kai kar ka irin nashi. To in kai irin nashi kun zama ɗaya. Amma in kai abu na ƙwarai, kai baka ci amanarsa ba, to wannan ka nuna cewa ma'ana darasi ka bashi, ka koya masa ma'ana abin da ya kamata ya kasance ma'ana ya aikata. Shi yasa ko manzo Allah yake faɗa a wani hadisin kuma ingantacce cewa duk wanda aka wayi gari yana taɓa mutuncin mutane, yana magana akan mutuncin mutane, alhalin abin da yake faɗa ƙarya ne, to wannan macin amana ne, Allah subhanahu wataala kuma ba zai bar shi ba. Shi yasa dole ne mu sani cewa ita wannan kalma ta amana aba ce mai sauƙi wanda idan kai za a maka, idan ba a maka ba, idan ba a maka ba kuma kai kuma kai. Ba daidai ba ne ba in an wayi gari wani ya nemi shawararka Zan yi kaza, sai ka ci da Allah ƙyale su, in ma kai ba za a gani ba, ko in ma kai bai sani ba, ko ka manta lokaci kaza da kaza ya ma kaza da kaza, wannan ba daidai ba ne ba. Ai sa aka yi ka da alkhairi ko kai shiru. In ya kawo maka neman shawara, ko dai ka karfafe shi in abin ƙwarai ne, in ba za ka iya ba to kai shiru da bakinka, in abin banza ne to ka hana shi, in ba za ka iya ba kai shiru da bakinka. In ba haka ba to ka ci amanar makotaka. Shi yasa a junanmu ma za mu cin amanar junanmu. Duk lokacin da mutum ya nemi shawarar ka zai sayi wani gida, ko zai sayi wata gona, ko zai sayi ma'ana wani kango, ko zai sayi wani fili wanda ka san a kwangon nan ko a gidan nan ko a motar nan akwai matsala, mutum ka faɗa masa gaskiya. Cin amana ne ka ɓoye maka. Shi yasa kuka gani kuskure ne ma'ana algush. Menene algush? Ka waye gari da kaddararka, ka san tana da matsala, wal Allah matsalar ta zaka sai da wannan kadara, sai ka faɗa wal Allah gida ne yake baka matsala, kullun aljanu suke kake fama da su, wal Allah gona ce kullun in kai shuka sai ta ƙone, kawai zaka zo ka sai da gonar, kuma ka san mai sayan gonar nan noma ta zai yi. To kaga yana daga cikin rashin amana ka ki bayyana masa aibin wannan gona, yana daga cikin cin amana ka ki bayyana masa wannan matsalar gida. Kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Duk abin da ka san yana da aibu, wal Allah dan aibin zaka saida, wal Allah ma ba dan aibin ba, to abin da yafi dacewa ka fito fili ka faɗa ma'ana mai wannan abin ya riƙe amana. Shi yasa muke addu'a kullum Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu iko da riko da amana. Kuma sannan muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya a duniya suna irin taimakon da Allah ya mana a garin nan a cikin 'yan kwanakin da ya wuce. Wannan kullum zai nuna mana duk abin da zaka ka zama kana riko da gaskiya. Wallahi mai gaskiya duk inda za a je a dawo mai gaskiya ne. Shi yasa kullum mu dora wa kanmu wannan ka'ida. Wannan kuma yana ƙara nuna mana mu yi karatu, mu yi karatu. Ita da awar sunna ba da baki bace ba. Wallahi in kana kiran kai Ahlus sunna baka karatu, kai dan bid'a ne mai zaman kanshi. An gane ko? Shi yasa ita sunna karatu ne. Ita sunna ba fira bace ba, sunna ko ba mafarki ba ne ba, sunna ko ba tatsuniya bace ba. Sunna karatu ne. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu. Menene ilmi? Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabban manzon Allah sun ce. In za ka tafi akan wannan, billahi la ilaha illa hu, ba mai kure ka a rayuwarka ta duniya baki ɗaya, babu wallahi. Ka fi ƙarfin kowa kuma ka fi ƙarfin komai, amma duk rawanin ka, duk girman ka, wallahi in dai baka riko da alqur'ani da hadisan manzon Allah, wallahi zikir kake tafiya, tsirara da roƙa kake yawo. Shi yasa to mu ƙara gode wa Allah. Duk wanda yake Ahlus sunna ya kwana ya tashi ba irin sarri da makirci. Allah ne sai ce in za a kun fasikum bina ba in fata bayyana. In an zo an ce maka wane ya zagi manzon Allah ko wane ya ɓaci manzon Allah, a duniyar masu hankali in dai kai ba mahaukaci ba ne ba, magana zaka nema baki ɗaya ka ji ta. Amma haka muke yi, ba mu da adalci. Da an faɗa maka wane ya ce kaza, ce kenan ka ɗauka. An je an ciro iya wata gaba da ake so a yaɗa, an yaɗa. Amma in kai ba dabba ba ne ba, an ce wane ya yi ɓatanci ga manzon Allah ko wane ya zagi manzon Allah, me ya kamata ka yi? Ka ce a kawo maganar wanan nan. Ba haka ba ne ba? Sai ka ji ina zagin manzon Allah yake. Yanzu a ce ƴan ƙwaya, ƴan shaliso su ne alƙalan cewa ka zagi manzon Allah. Haka za lalacewa ɗan adam ta kai wani sakare su sulutu kibirbiri shi zai zo ya ce wai wani ya zagi manzon Allah. Kai kuma ka ji abin da aka faɗa, za ka zo ka adar. Shi yasa bayan Allah mu tsoron Allah, mu tsoron Allah. Allah ce inna sam'a wal basara wal fu'ada, duk wa'annan abubuwan Allah ce kana an mas'ula. Sai Allah ya tambaye ka akan su. Wallahi sai Allah ya tambaye ka akan waɗannan kunnuwan naka da waɗannan idanuwan naka da wannan kwakwalen naka, sai Allah ya tambaye ka akan su. Mu tsoron Allah ya ku al'umma. Saboda haka ya kamata in wa mu yi karatu. San manzon Allah wajibi ne. Duk wanda ya ce baka san manzon Allah ya ce kai dan wuta ne. Wannan shine kaida. Duk wanda ya jefe ka da wannan kalma ya cuce ka. Kawai ya ce ma kafiri ne kai. Kawai kada an kai tsaye. In manzon Allah kafirci ne, in baka san manzon Allah kai kafiri ne. Allah ya sauke. Kuma ila salatukum yarhamukumullah.